Shagalin aure, shagalin aure, shagalin aure, shagalin aure. Ga amarya fa da ango an ɗauro aure, ga abokina a yayo aure, ni kwa na zo zan musu baitukan aure. Ga amarya Hindatu kun zauna tare, fatan da muke a gare ku kar ku yo ware. Shi zaman aure dole ne sai kun jure, in an saɓa fa a shirya ne zaman tare. A kira abokina a yau ka zama ango, ka zarta abokanka ka bar kwanan shago. Ka yi dacen mata Hindatu mai alkunya, mai halin kirki mata ta bar sa baya. Shawara ce zan baki Hindatu amarya, ki riƙe ango na ki karki yo sanya. Na ji ana ta faɗe cewa kin iya jarmiya, in za ki mai girki fa haɗa fa da taliya. Dan abokina na sani ba shi da sanya. Ku yi zama na amana cikin gida naku, kar ku sake fa magauta su jiyo kanku. Ga amarya Hindatu mai farar aniya, kun yi aure gidanku kun zauna lafiya. Lokaci ne aka safa gashi yau ya zo, na ga dangi da abokanan ku duk sun zo, har magautan ku na gano su ma sun zo. Ni Nazifi mai waƙa baituka na iyo, na amarya da ango ne nake koyo. Ina amarya a yanzu kin bar fa dandali, kin yi aure ki bar batun fa yan izgili. Ana yabanki halinki har da ma hankali. Ku haɗe kanku cikin gidanku, kun yi soyayyar da ba kamar ku. Ina amarya da ango fa lokaci na haƙuri. Haƙuri da junanku ya zamo dole ne, soyayya ta koma cikin gida. Ina amarya da ango ku zo ku ban ko da rogo, bana rena da ko balle mai yin turin baro. Farin ciki ke sa fadara, mai bakin ciki sai kuka. Angwaye sun ɗau wanka, sai ango ake wa barka. Ke da angonki za ku je lambun ƙauna, inda rai da rabo za mu zo taron suna. An yi auren soyayya ga amarya da ango, da ce amarya a kirne mijinki.
An yi auren soyayya ga amarya da ango, ita ce amarya a kirne mijinki. Farko na sanya Allah, shi ne muke wa sallah, kaban da ɗan Abdallah, in rera baitukan aure.
Aure sunnar manzo ne, shine ya ce miyo ne, a yanzu duk mun gane aure fa martaba ne.
Ake riƙe amana, gidan ka za ta zauna, ci da sha kula ka nuna, za ta yi